Kitabu Zakka, wato kundin da ke bayanin zakka da sadaka. Za mu tashi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam أن رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل بأن يسلفه 1000 دينار، فدفعها إليه، فخرج في البحر فلم يجد مركبا، فأخذ خشبة فنقرها فأدخل فيها 1000 دينار، فرمى بها في البحر، فخرج الرجل الذي كان أسلفه فإذا بالخشبة، فأخذها لأهله حدبا، فذكر الحديث، فلما نشرها وجد المال. Wani hadisi Imam Bukhari ya toshe wani babin ya ce babun ma yustakhraju min al-bahr, babin da ke bayanin abin da ake cirowa daga kogi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan min bani Isra'il, manzon sama ya ce akwai wani mutum da aka yi daga cikin Banu Isra'il, wato Yahudu ko Nasara. Sa'ala ba'd bani Isra'il, ya tambayi wani daga cikin Banu Isra'il, bi an yuslifahu alfa dinari, ya bashi bashin dinari 1000. Fadafa'aha ilaihi, sai ya bashi din. Fa kharaja fil bahri, to da ajalin yayi sai ya fita zuwa ga kogi, domin akwai kogi tsakaninsa da wanda ya bashi bashin, domin ya samu jirgin ruwa ya hau ya tsallaka ya je ya kai masa ya biya shi bashinsa. Falam yajid markaban, bai samu abun hawa ba, ma'ana bai samu jirgin ruwa ba da zai hau ya je biya shi a wannan ajalin da suka yi. Fa akhadha khashbatan, sai ya ɗauki wani itace, fa naqaraha, sai ya huda itacen, fa adkhala fiha alfa dinarin, sai ya sa dinari 1000 a cikin itacen. Farama biha fil bahr, ya rufe wannan wajen sai ya jefa wannan itacen a cikin kogi. Wato saƙon ya isan ma wanda ya karɓi bashin nasa, ya bar wa Allah, Allah zai kai masa. Fa kharaja ar-rajulu alladhi kana aslafahu, sai mutumin da ya bashi bashin shi kuma sai ya fita, wato ya ga ko wannan bawan Allah ya zo ya kawo masa kuɗin sa, ajali yayi. To bai gan shi ba. Fa iza bil khashabati, sai ga wannan itacen yana bin ruwa, yana ta biyo ruwa yana zuwa. Fa akhazaha, sai ya ɗauki wannan itacen haɗaban a matsayin kirare, wato makamashi, li ahlihi, ga iyalinsa, mana zai ɗauka ya kai wa iyalansa a faskara a yi girki da shi, a hura wuta da shi. Wa zakara alhadisa, manzon Allah ya ambaci kissan, ya ambaci har ƙarshen hadisin. Falamma nasharaha, yayin da ya je gida da wannan itacen ya faskara itacen, shine nasharaha, yi mata gunduwa gunduwa ya babbare ta, waje dalmala, sai ya samu dukiyansa, sai ga dinari dubunsa ya dawo masa. Wannan nan Imam Bukhari ya takaita hadisin ne, kuma Az-Zubairi ya kawo mana shi a haka, ban sani ba ko can gaba kila zai kawo shi cikakke. Amma hadisin yadda yake, kamar yadda ya zo a Bukhari din daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzon sama ya ambaci shi wannan mutumin daga Banu Isra'il, ya faɗi kissansa. Cewa ya tambayi wani ɗan uwansa ne ko wani mutum daga cikin Banu Isra'il ya bashi bashin dinari 1000. Nawa ne dinari 1000? Miliyon 240 aƙalla. Don kowane dinari ɗaya zai kai nawa? 240,000 yanzu. Rubu'in dinari 60,000 da wani abu ne. 60,000 kai sau huɗu zai baka nawa? 240,000. 240,000 shine dinari ɗaya kenan. To 240 sai kai sau 1000, shi zai baka miliyon 240. Ya bashi miliyon 240. A sai mutane da suna cin bashi sosai. Shi kenan ya bashi, da ya bashi wannan bashin sai ya ce to ka zo da shaidu da zai bashi kai. Ba ni bashin miliyon 240, ya ce to zai maka shaida, ka zo da shaidu In kafa su shaida cewa na baka wannan bashin. Sai ce masa wakafa billahi shahida. Allah ya isa mai shaida ai. Allah zai mana shaida ba sai ka kafa shaida ba. Sai ce to na yadda. Sai ce amma ka zo da garanto. In baka biya ba na kama shi. Ka zo da wanda zai maka garanto. In baka biya ni ba to shi sai in kama shi ya biya ni. Sai ce wakafa billahi kafila. Allah ya isa ya zama garanto ai. Ni Allah ne garanton. Musa Allah tsakaninmu shine garanto din. Shikenan sai ya yadda, ya ce to ya yadda. Shikenan ya bashi, ya ce masa kai gaskiya, sadakta. Sai bashi wannan kuɗin dinari 1000. Sai suka sa ajali zuwa lokaci kaza za ka biya ni. Za ka biya ni zuwa lokaci kaza. Shikenan da lokacin yayi, ina so ya cika alƙawari. Sai ya tafi kogi don ya hau jirgin ruwa ya je kai wa bawan Allah nan kuɗinsu a garinsu. To amma ya yi ta nema, ya yi ta nema bai samu jirgin ruwa ba. Ya buga nan, ya buga nan babu. Shi kuwa ba so ya saba alƙawari. A ce wannan ajalin ya wuce bai ba shi ainihin kuɗinsa ba. A wannan rana yake son kuɗin su je. Shikenan da bai samu ba sai ya ɗauki wani itace a kusa da kogin. Sai ya huda itacen. Da ya huda ya rarake rarake sai ya ɗura wa'annan kuɗin dinari 1000 miliyan 240 ya ɗura ta a ciki. Da ya ɗura ta sai ya zo ya toshe wannan rami inda ya ɗura da wani itacen daban, ko da itacen da ya cire ɗin inda ya rarake sai ya mayar, sai ya haɗe ya zama kamar itace ne kawai, ba za ka ga alaman kuɗi ba, ba za ka gane ma cewa an tsaga wannan itacen an ɗura wani abu ba. Kawai sai jefa a kan kogi. Shikenan kogi ya kama tafiya da itace. To amma kafin ya jefa kogin, ya jefa itacen akan kogi bayan ya ɗura dinari 1000, ya rubuta wasiƙa. Ya ce daga wane zuwa wane ga kuɗinka nan na aiko maka dinari 1000. Sai ya haɗa ya sa a cikin kuɗin, ya toshe wannan rami ɗin inda ya fafe ya sa. Saboda idan kuɗin sun je masa, kagan ya buɗe ya gani zai tabbatar da cewa wanda yake bin bashin nan ne ya turo masa. To haka ya rubuta wannan takaddan ya haɗa da kuɗin ya toshe wannan wajen. To da ya jefa a cikin kogi sai ce ya Allah, na kasance na ci bashin dinari 1000 a wajen wani, kuma ya nemi in kawo mai min garanto. Na ce ya Allah kai ne garanto na. Ya ce in ka, sai ya yadda da haka. Ya nemi in kawo shaida, na ce ya Allah kai ne shaida, kuma ya yadda da haka ɗin. To gashi lokaci ya yi ban samu jirgin ruwa da zan kai masa wato ainihin kuɗinsa ba, kuma na yi iya ƙoƙarina. Ya Allah ka isar masa. Shikenan sai jefa, ya yi tawakkali ga Allah. Shikenan har abun nan ya faɗa cikin ruwa, yana ta tafiya, yana ganin itace a tsakiyar ruwa, yana ta tafiya. Shikenan sai juya ya tafi. Shi ya riga ya aika saƙo. To da ya juya ya tafi kuma, duk da haka ba wai ya koma gida ba ne ya je zauna, don ka gane amanan. Sai ya ware wasu dinari 1000 kuma yana ta neman kuma jirgin ruwa, saboda ya samu in wannan bai isa ba, ya je ya haura ya je ya kai masa, ko da dai ba a wannan ranan ba. Ya iya ƙoƙarin sa, Allah ne bai kaddare cika alƙawarin ba, zai ba da uzuri cewa bai samu jirgin ruwa ba ne, shi yasa jiya bai zo ba sai yau ya samu. Ina ta nema. To shi kuma wannan itacen ya tafi. Shi kuma wanda ya ba da bashi sai ce to bari in je bakin kogi ko bawan Allah nan zai kawo mini kuɗi na in karɓa. Dama yana lissafi. Yana zuwa bakin kogi sai bai samu wannan mutumin ba. Shikenan yana zaune yana jira sai ga wani itace ya zo. Shikenan sai ya ɗauki wannan itacen ya fito da shi daga kogin, ya ce bari in je, wannan zai mana amfani a gida. Za mu yi kirare da shi, za a faskara shi a hura wuta a girki. Shikenan sai ya ɗauka. Da ya je gida aka faskara sai aka ga ƙulli a ciki, ana buɗewa aka ga dinari 1000, kuma ga wasiƙa daga wane zuwa ga wane, kuɗinka da na ara. Shikenan sai tabbatar da cewa bawan Allah nan ne ya tura masa wannan itacen.
Wannan mutanen dukkaninsu waliyai ne ko? Kowa karamarsa ta bayyana ne, kowa ta bayyana masa. Saboda haka kawai shikenan sai ya samu kuɗinsa a daidai lokacin da yake so. Shi wannan ya yi amana, ya riƙe amana, ya yi tawakkali ga Allah, kuma zai mayar masa kuɗinsa. Shi kuma wannan ya yarda Allah ya zama shaida kuma ya zama garantonsa, bai ce a'a ni ban yarda ba ka je ka kawo mini wani ba. Kuma Allah ya zama garantonsa ɗin kuma ya kai masa. Dama garanton kafil kenan shine in wane bai baka ba to zaka koma wurin sai baka haƙƙinka. To yanzu Allah ya kawo masa. Amma wancan ɗin uzuri ne ya same shi. Shi kenan ya samu kuɗinsa, shi kuma wancan bawan Allah sai ya samu jirgin ruwa, ya sake ɗauko wasu dinari 1000, sai zo ya samu bawan Allah nan. Ya ce wallahi ranar da muka yi ajali da kai zan kawo maka, ban samu abun hawa ba, ban samu jirgin ruwa ba, shi yasa ka ga ban zo ba, kuma wannan shine jirgin ruwa mafi kusa da na samu daga wannan lokacin. Wato yana bashi uzuri kenan, bai kawo a ran da suka sa ba akan lokaci ba. Sai ya ce masa, ah, ba ka aiko kuɗin nan a cikin wani itace ba? Sai ce ina gaya maka cewa ban samu jirgin ruwa ba, ban kawo maka kuɗinka akan lokaci ba, ga kuɗinka nan. Sai ce to ai wanda ka bayar ya ba kawo mini ɗin ya kawo mini, shi ne Ubangiji subhanahu wataala. To ka ji wata amanan kuma, in ma bai abun nan ba kuɗinsa bai zo ba, to ga wani kuɗi. Idan kai ne ka je ka kwanta kawai shikenan, kai ka fita daga haƙƙi kawai, sai ka ce ka fita daga haƙƙi. Da ya tunatar da shi ɗin ma sai ce a ga abin da nake gaya maka, ka duba wani tauriya don ya tabbatar da kuɗin sun zo ko ba su zo ba. Ba ka sa a itace ya zo ba? Kaga ai bai ce a'a ban sa ba, in yi haka yayi ƙarya. Sai ce ina gaya maka cewa ban samu wani jirgin ruwa mafi kusa ba wanda zai zo nan garin sai wannan, kana gaya mini kuma maganan wani itace. Sai ce to Allah subhanahu wataala ya kawo maka bashin da ka karɓa. Shikenan sai ya ce ka koma da dinari dubunka, Allah ya ƙara maka shirya. Shikenan aka yaka aka fita. Wannan akwai darasi a cikin sa ƙwarai da gaske. Yadda bayan Allah suke kaffa kaffa wajen cin haƙƙin mutane, wajen cin haƙƙin mutane, da kuma cewa ƙoƙarin kawai ka fita daga haƙƙi. Shi ko da zai asaran wannan dinari dubun, ai dai ya cika alƙawari. Saboda haka zai iya ƙara masa a lokacin da ya ce ai kuɗin bai gani ba, shikenan zai iya karɓan dinari nawa? 2000 kenan. Amma shi ma ya nuna amana, ya ce an riga an kawo maka, ka karɓi wato ainihin dinarin ka abun nan ka wuce. To kai yanzu in ka sa a kogi sai dai ya je ya ruɓe a cikin kogi, ina ji don karamar ka bata kai, walitakan ka bata kai haka ba, zai wuya. Ma ban sani ba, waliyan ba sa karewa, duniya ta tashi akwai su. Duka wayannan Allah ya ga zuciyarsu ne gaba ɗaya. Allah ya ga zuciyarsu ne haka ta kasance. Kila wani ne ya sa ya je kuɗin su rube a cikin kogi, sai su rube a cikin kogi. In wani ne ko ya samu ko sai ya ce bai gani ba, shikenan sai ya sake karɓan wasu. Kuma bai da hujja da zai ce ya tura masa, bai da wannan hujjan. Ko kotu aka je ka bashi hannu da hannu, ban bashi ba, to baka da hujja. To Allah ya sa mu dace. Wannan daga cikin karamomin waliyai. Karamar waliyai gaskiya ne. Lil awliya karamatun la tunkaru thumma du'a nafuhu mu'athir. Waliyai suna da karama, amma a tabbatar da salahiyyar mutum, cewa mutum yana da salah, mutumin kirki ne mai tsoron Allah, in abun da baya faruwa al'ada ya faru a hannunsa sai a ce karama ce. Amma idan mutum mai sabon Allah ne, to ko dai ya zama tsafi yayi ko istidraji ne, tsafi ne yayi wannan abun, ko kuma Allah ne yake masa talala. Allah ya sauke. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala al-ajma'u jubarun wal bi'ru jubarun wal ma'dinu jubarun wa fi rikhaz al-khumus. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi wani babin ya ce babun fi rikhaz al-khumus, babin da ke bayanin ana ba da khumusi a rikazi, ana ba da kashi ɗaya cikin biyar a rikazi. Rikazi shine dafnul jahiliya, wato kuɗaɗen da ake bunnewa a zamanin jahiliya. Shi yayi kama da tsintuwa amma ba tsintuwa ba ne. Ko sawa'un jahiliya ne suka bunne shi ko can wasu magabata. Zai je tona rami a gidansa ya binne kuɗi. Shikenan ko aya ƙaura Ko ya mutu, wurin ya zama dai kawai kaman gona, kai kuma a zo a sayar maka. Kana tono, kana tono, sai ka je ka samu kuɗi. Kuɗin kuma an tabbatar tun zamanin da aka binne su, ba wanda ma za ka yi cikiya ka gano mai shi. To ne shi ake cewa rikazi, shine damnul jahiliya. Shi ba tsintuwa ba ne, kama ne kawai da tsintuwa. Don tsintuwa dole ka ajiye ta shekara guda kana cikiya kafin ka abin nan ka kashe ta ko ka yi sadaka da ita ko ka ci gaba da ajiyewa. Amma wannan kana samu kawai ka kasa biyar kawai ka ba da kashi ɗaya sadaka, kashi hudun naka ne. Ka samu dinari 1000 sai ka kasa biyar kawai ka ba da kashi ɗaya, sai ka riƙe sauran kuɗi. Ana sa a akwati ne ko a wata jaka sai a je abu ne. To wannan shi ake cewa rikazi. To ya ce wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Huraira Allah ya dada shi, manzala sai ya ce al ajma'u dabba jubarun banza ne, shine ma'anan fassaran. Amma abin da ake nufi, abunda jinin da ta zubar banza ne, bara a biya diya ba. Wato idan dabba al'ajma ita ce kaman ka ce dabban da ba wani ne yake janta ba, ba wani ne yake kora ta ba, sai ta je ta buge wani mutum ta kashe shi, to jininsa ya tafi a banza. Ma'ana ba za a ce mai dabban ya biya diya ba, shine ma'anan jubarun, ai hadarun. Ko dai ya zama kubucewa ta yi dabban, ta kubuce ne, an ɗaure ta duk yadda ya kamata ta kubuce ta tafi ta je wani wuri sai ta take mutum ta halaka shi, to wannan bai zai biya ba duk abin da ya faru, saboda ba shi ya tura ta ba, ba shi ya jawo ta ba, ba kuma yana samanta ba. Domin idan yana haye da ita to shine direban ta kenan. Haka nan yana janta da akala ko wani abu ko linzami, shine mai tuƙa ta. Idan yana baya yana koranta ma shine direban, ko sa'i ko ƙa'i. Saboda haka a nan in ta je ta yi ɓarna to zai biya, saboda shi yana da shine sababi. Amma in ita kaɗai ne ta tafi ta je ta yi ɓarnanta to ba za ka biya ba. Shine ma'anan al'ajma'u jubaru. Da aka ce al'ajma ma'ana wanda take ta tafi raɗin kanta kenan, ita da kanta ta je ta yi wannan abun ba a sani ba, to ba a biya, ko mutum ta kashe ko ni ɓarna ta yi. Wal bi'ru jubarun, rijiya jubarun banza ne shi ma, ta ma banza ce, wato hadarun. Ma'ana duk abin da ta halakar mai rijiyar bai zai biya ba. Ka tona rijiya a gidanka ko a ƙofar gidanka, a zo a ɗebi ruwa, kana ɗiba mutane na ɗiba, sai wani ya zo da gudu da babur ɗinsa sai je faɗa ciki, ko yana gudu da ƙafa ya je faɗa ya mutu, to ba za ka biya diya ba, ba za ka biya diya ba, saboda ai ba kai ka tura shi ba. Kuma rijiyan baka yi ta don a faɗa ba, ko inda tsakiyar hanya ne kan wata kwana ka zo ka tona ta, to kai ne sababi, wannan sai ka biya, za ka biya diya. To amma mutum ne yanzu ka tona rijiya a ƙofar gidanka inda ya dace ko a gidanka, so wani ya zo da mota da gudu sai ya zo ya faɗa rijiyan, ko ya buge rijiyan, ko ya mutu ya accident da rijiyan, ba abin da ya shafe ka. Kaman bangon gidanka ne, katangar gidanka ko ɗakunanka, wani ya zo da gudu ya bugi katangar ya faɗi ya mutu, za ka biya? Ba wani diya, domin shi ya kawo kansa, ba kai ka buge shi ba. To haka shi ma ita ma rijiya, sai dai in dama ka yi don a faɗa ne, ka yi ta inda za a faɗa, to nan za ka biya diya in ba wani ne tura shi a cikin rijiyan ba. Misali ka zo kai rijiya kan hanya, kan kwana, sai wani ya zo daga yin kwana bai sa akwai rijiyan ba sai faɗa ya mutu, za ka biya diya. In dabbarsa ne ta faɗa za ka biya, in motarsa ne za ka biya, don kai ne sababi. To amma in wani ya zo ya tura shi, shi da ya zo ya ga rijiyan yana tsaye a bakin rijiyan bai faɗa ba, sai wani ya zo ya angaza shi ya tura shi, to wanda ya tura shi nan shine zai biya diya. In wani abu ne aka halakar shi zai biya wannan abu, saboda shi mubashir ne. Saboda haka idan mubashir da musabbib, wanda ya aikata abu da wanda ya zama sababi suka haɗu, to wanda ya aikatan shi za a kama da laifi, ba wanda ya zama sababin ba. Amma aka rasa mubashir wanda ya aiki, to ana kama wanda ya sababin wannan abun. Saboda haka sai a ce sai ya biya. Mun bayanci walbiru jubarun, rijiya duk abin da ta halakar Ba sai an biya ba, inda an yi ta kan ka'ida. Kuma ba kai ka tura shi ba, wani ne ya tura shi ba, wani ne ya tura shi, wanda ya tura shi shi zai biya. Kamar yadda ita ma dabba in wani ya kora ta ko ya jawo ta don ta maka illa ta maka, to shi zai biya. Wal ma'dinu jubarun, wal ma'dinu jubarun, baramu su ma banza ne, mana ba a biya. Baramu nan ne inda ake haƙo wani abu a ƙasa na arziki, kamar inda ake haƙo gold ko wani jauhari ko ta ƙwaranda ko makamancin wannan, ko kwalli. Kaga rami ne yayi, ana ɗiba ana ɗiba, sai wani ya zo ya faɗa, shikenan shi ya faɗa, shi ne bai lura ba ya faɗa, ba za a biya ba. Ko kuma ka sa wani aiki, nawa zan biya ka ka dinga tono min kwallin nan ko gold ɗin nan, sai je ya faɗa sai mutu a ciki, ba za ka biya ba. Haka na rijiya, da za ka ba wani yasar rijiya, ya je mutu a cikin rijiyan, garin shiga ya je ya faɗa, ba za ka kafara ba, ba za ka biya diya ba, saboda shi ya je ya halakar da kansa da kansa. Mun fahimta? Saboda haka baramu ba a cire musu abin nan, ba a biya shi ma, shine ramukan da ake tonawa don haƙo arzikin da ke cikin ƙasa. Sai ce wa fir rikhazil khumus, a rikhazi kuma akwai khumusi, shine arzikin da aka tona aka bunne, ba a san waye mai shi ba tun zamanin jahiliya ko tun baya can, ba za a gane mai shi ba. To idan ka tona ka samu kuma kai ka mallaki wajen, ko inda ba wanda ya mallaki wurin, to wannan naka ne, amma za ka kasa biyar ka ba da kashi ɗaya, shine zakkan wajen. Kuma ba sharɗanta sai ya kai shekara ba, kana samu za ka kasa biyar ka ba da kashi ɗaya. Kuma wayin da ake ba zakka su ake ba fakirai kenan, sauran ya zama naka, halal malak, halal malak ya zama naka. Amma in gonar wani ne ka je ka tona ka samu wani arziki, to nasa ne wannan. Hadisi na gaba, an Abi Humaydin as-Sa'idi radiyallahu anhu qala استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأسد على صدقات بني سليم يدعى ابن لتبية، فلما جاء حاسبه. وانا حديث البخاري توش wani babin ya ce babun qaulullahi ta'ala wal amilina alaiha wa muhasabati al musaddiqina ma al Imam. Babin da ke bayanin faɗin Allah ta'ala wal amilina alaiha, ana bawa masu aiki akan zakka zakka, su ne as-su'atu kenan ko aljubatu, wanda shugaba ke aika ku je ku karɓo zakka a wuri kaza a gari kaza. To ko masu kuɗi ne ana ba su su ma zakka, kamar yadda Allah ya nassanta, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. To nan al amilina 'alayha masu aiki akan zakka. Wa muhasabatil musaddiqin, da yi wa waɗanda suke karɓo zakkan lissafi ma al'imami tare da shugaba. Ma'ana a zo bincike ake nufi da hisabi a nan, a musu bincike, ina dai ba su cuci wani ba a can, sun kawo zakkan yadda ya kamata da sauransu. Saboda in an sa mutum aiki, akwai buƙata a ce ana bincikensa don a tabbatar da yana aikin daidai ko ba ya yi. An Abi Humaidin As-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. قال ya ce istamala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzon suma ya ba wani mutum wani matsayi, wani aiki mai da na karbo zakka, min al-asdi, da kabilan Asdu. An tura shi la sadaqati Bani Sulaimin, ya karbo sadakan Banu Sulaim, wata kabila ne, ma'ana zakkan Banu Sulaim. Yudu abna Lutubiya, yudu ana kiransa Ibn al-Lutubiya, sunansa Ibn al-Lutubiya, suna wanda aka sa aikin kenan. Falamma jaa, yayin da ya dawo daga karbo zakkan, hasabahu, manzo Allah sai masa bincike. Me binciken da ya masa? Anan Imam al-Bukhari ya takaita hadisi amma ya kawo shi dogon sa. Shine da ya zo sai ya ce manzo Allah sama wannan ita ce zakkar ku, hadha lakum. Sai kuma ya nuna wani kulli ya ce wa hadha uhdiya ilayya, wannan kuma an bani kyauta ne da na je karɓan zakka. Wannan ya baro ta. Eh, wato ga kasonsa wanda aka bashi kyauta, ga kuma zakka. Ah, kai da aka tura karɓan zakka, ina magana ka karbo wata kyauta a wajensu? To sai manzo sun sai ya ce masa Halla qa'adta fi baiti abika wa ummika fatanzura hal yuhda laka am la. Za ka zauna a gidan babanka ko mahaifiyarka mana, ka gani za a baka ne ko ba za a baka ba. Kenan manzo sun ransa ya ɓaci ko? Eh, kamar a ce za ka zauna a gidan uwarka ko ubanka mana, za su kawo maka ne? To manzo sun da ya gaya masa haka ya ce inda gaske kake yi, saboda haka ka je ne karɓan zakka aka baka, aka kai kuɗayi aka baka, ko kuma a'a cikin zakkan wataƙila ka ɗauka, cikin zakkan ka ɗauka. To sai manzon suma da yamma ta sai zai hau kan mimbari ya fara huɗu ba. Daman abu ya faru, to an yi sallan magariba ko isha ko asuba ko azhar, to zai hau kan mimbarinsa kuma ya bi Allah subhanahu wataala, innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu zuwa ƙarshe. Sannan ya ce ya ayyuhan nas, sai isar da sako. To sai ce ma fama balu amili nasta'miluhu ala amalin فيقول أحدكم هذا لكم وهذا أهدي إلي فهلا جلس في بيت أبيه وأمه فينظر أيود أم لا. Me yake damun ku ne? A ba mutum aiki, a ɗora shi akan aiki, ana biyansa, amma zai ce wannan naku ne, wannan an bani kyauta ne. To da ya zauna a gidansu man yaga za a bashi ko ba za a bashi ba. To manzo sun sai ya ce to wallahi duk wanda ya je ya karɓi haƙƙin wani zai zo da shi ranar alkiyama. Idan raƙumi ne za ka zo da shi kana ɗauke da shi yana kuka, ya ce kar in samu wani a kar in haɗu da wani a ranar alƙiyama yana ɗauke da raƙumi yana kuka don ya zalunci wani ko ya ɗauki haƙƙin da ba nasa ba, abin da zan masa. Ko kuma saniya tana kuka ko akuya tana kuka, ya ce to saboda haka ba zan masa komai ba. Za su yi wannan nasihan, ya yi wannan faɗan kuma sai ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar. Har sau uku, ya Allah na isar, ya Allah na isar, har sau uku. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana haramta hadiyatul ummal. Shi a zahiri ai ba cin hanci ba ne a zahirinsa, domin zahirinsa ba wai cikin zakkan ne ya ɗauka ba, a'a an bashi zakka kuma an bashi nasa rabon. To wannan ma ba a yarda da shi ba, saboda in kana karɓa wata ran ka je cire zakkan, idan ba su baka ba ma za ka juyo. Idan ƙwaya uku za su fitar sai suka baka ƙwaya biyu, tunda kai ma ana baka, shaidan zai saka karɓa. To shine aka hana hadiyatul umma. Zaka iya bawa mara haƙƙi haƙƙi, ko ka ɗagawa wanda ya zama wajibi ya ba da wani abu ka ɗaga masa ƙafa ba tare da ka karɓa ba. To shi yasa mutum yana aiki a ma'aikata ko yana alƙalanci, ba za a dinga zuwa kyauta ana bashi ba, ana bashi kyauta ba, sai dai in dama can akwai wannan zumunci na kyauta tsakaninka da su, ‘yan uwanka ne ko abokaninka, dama kuna bani in baka, to wannan babu laifi. Amma haka kawai saboda kujeranka mutum zai yana baka kyauta baya halatta, shine hadiyatul ummal. To wannan idan kyauta ma bai halatta ka karɓa ba don tsoron kada kai zalunci ko ka ba wanda bai da haƙƙi haƙƙi ko ka hana mai haƙƙi haƙƙi, to ina ga kuma cin hanci wanda za a baka musamman dama domin ka bashi haƙƙin da ba nasa ba, shine rashawa kenan. Kullu lamin nabata min sutin fannaru aw labi. Duk naman da ya tsiro da sababin wato rashawa, cin hanci, to wuta ita tafi cancanta da shi. Saboda haka kaga cin hanci kenan da rashawa abun nan ne, wuta ne bulbul kawai mutum yake karɓa, wuta ne bulbul, tsawon alƙalai ne ko ba alƙalai ba. To bahaushe yana cewa cin hanci da rashawa, me cin hanci me rashawa? Duk abu guda ne. Rashawa larabci ne, arrishwa, cin hanci kuma Hausa ne. To amma akwai wani abu wanda bahaushe bai sa masa suna ba, kila shi yake cewa rashawan, shine alfasadul mali, wato cin dukiyan gwamnati. Yanzu idan ma'aikaci ya wasu 'yan rubuce-rubucensa ya saci kuɗin gwamnati, ya kaga wannan ba cin hanci ba ne. To da kila shi ne suke nufi da rashawan. Sai ka zai ka yi rubutu-rubutu na ƙarya, an ba da kwangila ko an yi mai kawai sai kuɗin su dawo aljifunka. Wannan ɓarnata dukiyan gwamnati ake ce masa, ɓarnata dukiyan ko satan kuɗin gwamnati. To wannan kuma shi ya fi tsananin haramci fiye da wannan. Shi ko manzala sa sun ce duk wanda muka bashi wani muƙami to ya zo mana da duk Abin da aka ɗora masa, abin da aka bashi na haƙƙinsa na albashin sai karɓa, abin da ba bashi ba kar ya karɓa. Amma in bai yaka ba, ranar alkiyama sai ya biya. Sawa'un ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne. Wani mutum ya tace ce, ya Rasulallah, ka karɓi aikin ka, ni kan ba zan iya ba. An bashi wani aiki, sai aka ce ya haka, sai ce ah, to ka ce dole ne ko ɗan kaɗan ne ba za ka ɓoye wani abu ba komin ƙanƙantansa, shi yasa na ce ga aikin ka ka karɓa a ba wani kawai. Sai ce idan sake faɗa, duk wanda muka bawa wani aiki to falyati bi qalilihi wa kasiri, ya zo da kaɗan da mai yawa, kuma abin da aka bashi na haƙƙin sai karɓa, abin da ba bashi ba kar ya karɓa. In ko ya karɓi abin da ba haƙƙinsa ba, ranan alkiyama sai ya biya. Yace walau qabban min araki, ko da itace ne na aswaki, ko itace ne na aswaki ka zalunta, kaga shi wani zai iya baka kyautan sa bai damu. To saboda haka wayanda suke sata suna cikin haɗari ƙwarai da gaske, kuma tun a duniya ma Allah yana kama su wa Allah tun a duniya, ko a kama ka ka walakanta, ko kuma abun ya ƙare a jarrabe ka ga kanan dai ba a yi da kai, ko kuma ya zamana Allah ya ɗora maka wasu cututtuka da wasu matsaloli, kullum kana cikin damuwa, ga dukiyan amma ba za ka ji daɗin ta ba, saboda ta haramun ne ba ta halal ba ne. Dukiya mai daɗin ci ita ce dukiyan halal, hani'an mari'an kenan. Kana ci kana murna kuma kana jin daɗin haɗiyan dukiyan, ba ka tunanin dukiyan wani kake ci ko haramun kake ci. Ɗan kaɗan sai Allah ya sa masa albarka. Amma in na haramun ne to kana ci kana tina haramun ne, Allah bai zai sa masa albarka ba. Dole ne Allah zai abin nan, zaka shiga damuwa, Allah zai jarabe ka da damuwoyi wanda shine sababi amma kai baka sani ba. So saboda haka zaka ji daɗi na ɗan lokaci, ka sha wahala kuma har zuwa ƙarshen rayuwarka. Allah ya sauke. To Ibn Lutubiya a nan dai an dira a kansa kuma an hana shi ya sake karɓan irin wannan. Hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu qala غدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعبد الله بن أبي طلحة ليحنكه فوافيته في يده الميسم يسم إبل الصدقة. وانا حديث ما البخاري توشي wani babin ya ce babun wasmul imami ibla sadaqati biyadihi, babin da ke bayanin shugaba da kansa yayi wa raƙuman sadaka, raƙuman zakka alama da hannunsu. Alwasmu shine yin alama ko da wuta ko makamancin wannan, ta yadda da an gansu an san raƙuman sadaka ne. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya daɗe shi, ya ce gadautu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da yi sammako wajen manzo Allah sallallahu alaihi bi Abdullahi bin Abi Talha, da Abdullahi dan Abu Talha. Wato Abu Talha ya samu da sunansa Abdullahi. Sai ya ce ka kaiwa manzo sallallahu wannan yaron ya masa tahniki, ya masa khutuba, li yuhannikahu, don ya sa masa albarka. Shine tahniki. Tahniki shine a dan tattauna dibino, a samu wani mutum da ake tamanin albarkansa, ya dan tattauna dibino da yawon dibinon sai a goga a dasorin yaron. To sabai sun haifi yaron suna kawo maza su ma yaron, sai a dan tattauna dibino sai a goga a dasorin sai manzo ya tattauna da yawun bakinsa da dan dibinon sai ya haɗu, sai a goga a dasorin yaron. To manzo sun yana yin wannan. To sannan akwai kuma khutuba, shi kuma abin nan hadisai sun zo kiran sallah da iqama, amma iqaman bata inganta ba, hadisi ne mawdu'i, manzo sama bai faɗe shi ba. Amma kiran sallah an har hada, an har hada, hadisin zai zama hasanun li ghairihi. Saboda haka za a masa kiran sallah a kunninsa na dama kawai. Ibnu Qayyim a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud ya ce hikimar hakan shine ya zama yaro abin da ya fara shiga kunninsa kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kafin wata hayaniya ta zo ta cika kunninsa, to kalmomin kiran sallah su shiga kunnin a samu abun nan kalmar shahada. To wannan kuma shi yake nuna cewa ba wai sai ya kai kwana 3 ba, sun samu daga ran da aka haife shi kawai a wannan lokacin a yi masa. Cewa bayan kwana 3 wannan ni ban ma gan shi a littafi ba, domin an ce hikimar shine kalmar shahada ta fara shiga kunnensa, to ina maganan kafin kwana 3 ga ai hayaniya da yawa ya cika kunnen nasa, wanda haka kawai sai ya kawo na uku ba. Amma dai in ba a samu an yi a wannan ranan ba, har zuwa a yi suna ana iya yi.
Yace da na zo don ya masa tahniki, wato ya goga masa wannan dibinon a bakinsa, fawafaituhu, sai na same shi fi yadihi misam, a hannunsa akwai masilla, kaman ka ce masilla, abin da za a sa wuta sai a zana bayan raƙumi, gashin ne zai ƙone sai ya zama alama. Yasimu ibila sadaqa, wato yana yin alama ga raƙuman sadaka. Wato wannan koyi ana kenan ana musu alama domin duk ko ɓata raƙumin yayi an san raƙumin zakka ne kawai, za ba fakirai shi. Kamar yadda ake wa hadaya alama ko a ɗaura masa takalmi ko a ɗan tsaga tozonsa shi raƙumi da saniya, in kuma rago ne a ɗaura masa takalmi kawai. To duk inda ya shiga ko ɓata yayi kafin ka shiga Maka, wanda ya gan shi sai ce wannan ai hada ne, sai a kora cikin garin Maka sai a je a yanka maka kawai hadayanka ta yi. Alama ce. To wannan kuma alama ne na me? Na zakka. Alama ya cewa raƙuman zakka ne, ka ko in ka gansu an musu wannan alama sai ka kawo manzo Allah sallallahu alaihi, ko kuma a je a bawa ainihin wato fakirai. Ba raƙuma ne na tsintuwa ba, kusan ba a tsintar raƙumi ma ko. Manzo Allah ya ce, wani ya ce ya Rasulullah, idan na samu raƙumi a jeji ya ɓata ya zan yi da shi? Ce na ruwanka da shi, na ruwanka da shi, yana cin itace a jeji kuma yana tare da salkansa a cikinsa. Kun san raƙumi yana da wani tanki safiyo banda wanda yake tura ruwa, to akwai wani a gefe wanda yake cika, shi yasa ya kwana 3 bai sha ruwa ba. To in na cikin ya ƙare wannan tanki na gefe ɗin shine salkan kenan, shine zai dinga gangarowa kuma sai ya zama kamar ya sha ruwa ne kawai. Yace to ka ƙyale raƙumin har mai shi ya zo ya same shi. Sai ya ce to akuya fa, ya ce to akuya kan ko dai ta zama taka ko ta kura, in ka samu ka kama kawai, don in ajeji ne kura za ta zo ta kama akuyan ko zaki, wani ana tsintanta. To wannan babin akwai hadisin Uraniyun a ƙarƙashinsa, wanda shi ma raƙuma ne na sadaka. Lokacin da wasu mutane suka zo daga Bani Urana, suka zo Madina, suka shigo garin Madina a matsayin da su musulunta. Bayan sun shigo garin sai ciwo ya kama su a Madina. Wato kaman a ce canjin weza ko, ka zo gari baka gane wa abun nan ɗin garin ba, jawin garin ba, yanayin garin, sai ka kamu da zazzaɓi ko wani rashin lafiya. To sai suka kamu da rashin lafiya, shine ma'anar fashtawul Madina. Manzon su ma sai ya ce to ku je bayan gari akwai raƙuma na zakka, ku gaya mai kiwon ni na turo ku a baku nonon raƙumin da fitsarin ku sha za ku warke. Shikenan suka fita wajen gari suka samu mai kiwo, suka ce masa manzon su ne turo mu mu zo mu sha nonon raƙuman nan da fitsarin su za mu warke, gashi ba mu da lafiya. Shikenan wannan makiyayin ya ba su, suka sha nono, suka sha fitsari, suka warke, suka yi lafiya. Shikenan da suka tashi sai suka kashe makiyayin, suka kora raƙuma, suka sace su. Kaga munafukai ne dama. Shikenan kawai da aka fito bayan gari aka samu an sace raƙuma kuma an kashe makiyayi, kisan gilla. To manzon sama yana da sojoji, sahabbansa kenan, sai ce to maza ku je ku kamo su. Shine aka je aka kamo su, aka kawo su, aka zo aka ɗaure su, aka yanke hannu, aka yanke ƙafa, aka ainihin huhu da idanunsu, aka ɗora su kan dutse mai zafi, suna ihu, suna ihu har suka mutu a haka, ba wanda ya tausaya musu. An rama, sun ci amana, sun saba alƙawari, sun cutar da wato manzala sa sama da kuma sahabbansa. Saboda haka sai aka musu wannan hukuma, yanke hannayensu da kafafuwansu da kuma huda musu idanuwa, aka ƙyale su suka ta birgima har suka mutu aka cikin rana. Kaga gobe ma wani bai sake ba. To an ce mai makiyayin shi ma aka suka sassara shi, sun mar kisan gilla ne, kisan gilla, shi yasa su ma aka musu abun nan aka yi musu haka. To wannan yana nuna kenan nonon raƙumi da fitsarinsa magani ne. Nonon raƙumi da fitsarinsa yana magani, tun ce yana maganin ciwon hanta. To wani kila ya ce to fitsari ai najasa ne, sai mu ce a fitsarinka ne najasa, ko dabban da take cin najasa, ko dabban da haramun ne a ci namanta. Amma duk dabban da halal a ci namanta kuma ba ta cin najasa, to fitsarinta ba najasa ba ne, ba hayanta ma ba najasa ba ne, in ya taba jikinka ba sai ka wanke ba. Shi yasa ana shan fitsarin raƙumi domin magani. To nononsa kuma dama nan abinci ne musamman a wajen Larabawa.
Wannan shine ƙarshen wannan babin, za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallan da tafi kowace nauyi a wajen munafukai ita ce sallan asuba da sallan isha. Wasu cika zuwa jam'in su ba. Manzon suna ce law ya'lamuna ma fihi ma la atawhuma wa law habwa. Da sun san falalan da ke ciki da za su zo musu koda da rarrafe. Jam'in asuba ya fi kowane jam'i falala. Ya fi kowane jam'i falala. Duk sauran jam'i suna da falala kamar yadda muka karanta a hadisin, za a ninka 25 ko 27. Amma sauran sallolin ba su kai sallan asuba, wato su suna da falala. Saboda haka ya kamata mutum ya dinga zuwa. Kuma galibi wanda ba sa zuwa jami'in asuba za ka samu suna makara. Wani ma sai rana ta fito kafin ya yi sallah. Amma ka sa kanka za ka dinga zuwa, to ka tsira daga makaran sallan asuba. Na'am.
Malam, wannan take cewa assalamu alaikum malam, wai jinin haihuwa kan malam kwana nawa yake ɗaukewa? Ita gashi jinin yana ta mata wasa ya kai wajen wata 2, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ya za ta yi da ibadanta?
Zancen da ya fi inganci shi jinin haifuwa kwana 40 ne. Akwai saɓanin malamai, sun ce kwana 60, wasu sun ce 40, wasu ma sun ce a tambayi mata kawai a al'adansu kwana nawa suke, sai a ɗau al'adan abin nan matan wannan gari. Amma zancen da ya fi inganci kwana 40, saboda hadisi ne yake cewa kanatin nufasa'u taq'udu ala adin nabi sallallahu alaihi wasallam salati 40 yawan. Mace mai biki kwana 40 ne ba ta yin sallah. Ibnu Abdul Barr Annamiri yana nuna sahabbai sun yi ijma'i akan haka, cewa ba wuce kwana 40. Kaga mutum ya saba wannan to bai san akwai ijma'in sahabbai ba. To amma kwana 40 kwanakin da jinin ya zo ne ake lissafawa, ba wai daga haihuwanta zuwa kwana 40 ba. A in akwai kwanan da jini bai zo ba ko ranan da jini bai zo ba, shi ba a lissafa shi. Yanzu kamar wannan da ta ce jini yana mata wasa, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. To ran da fa ya ɗauke ba za a lissafa wannan ranan ba. Amma fa ba ana nufin wai awowi ba, in dai ya zo sau ɗaya to za a ce ta jini a wannan ranar. Amma in ta tsallake kwana ɗaya, kwana biyu, kwana ko kwana uku, duk wayannan kwanakin ba za a sa su a lissafi ba. Kaga zai iya wa ya zama daga ran da ta haihu ta yi wata 2 amma ba ta yi kwana 40 tana jini ba, ko ba ta wuce kwana 40 tana jini ba. Saboda haka kwanakin da jinin ya zo sai a lissafa, wanda bai zo ba a tsallake har a samu kwana 40. Idan ya ɗauke kafin 40 shikenan ta yi wanka ta ci gaba da sallah, in bai ɗauke ba kuma in ya kai kwana 40 za ta yi wanka ta ci gaba da sallah, sauran ba na biki ba ne, na cuta ne. Na'am.
Malam, wannan ya ce assalamu alaikum malam. Malam, menene hukuncin shanu da ake yankawa? Malam, menene hukuncin shanu da ake yankawa a ministry saboda Kirsimeti?
Ana tambaya mai hukuncin shanu da ake yankawa a ma'aikata saboda Kirsimeti. To, sai dai cewa abin nan saboda Kirsimeti ba na tamanin an yanka su ne a matsayin an yanka shanun Kirsimeti. Amma cewa saboda Kirsimeti zai zama haka ne. Wasu ma'aikatun yadda ake yi, idan sallah ta zo za a yanka shanu kafin ranar sallah, sai a riba wa ma'aikata. In Kirsimeti ma kafin ranar Kirsimeti za a yanka sai a riba wa ma'aikata. Muka ce ya halatta mutum ya karɓa. Saboda ai wannan ba ran Kirsimeti ɗin aka yanka ba, kuma ba an yi Kirsimeti ba ne. Kamar yadda wancan ba layya ba ne, sauran sallah da kwana 2 ko 3 an yanka shanu an raba, ai ba layya aka yi ba, domin layya ba a yin ta sai ranar layya. Ko washe gari ko washe gari kwana 3 ne su ne ranakun layya. Shi ma wannan ranar 21 ko da 2 ko da 3 an yanka don a raba, tunda lokacin sallar musulmi ana yankawa su samu nama, ana raba musulmai da kiristoci. In Kirsimeti ya zo ma ana yankawa kafin ranar Kirsimeti, sai a zo a raba musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ya halatta ka karɓa, don wannan ba dabba ne da aka yanka ta a matsayin an yi Kirsimeti da ita ba, kawai dai an taimaka wa ma'aikata ne. Kamar yadda shi ma na layyan ba layya ba ne, don ba za ka samu ladan layya ba, za ka dai ci nama kawai. So da haka an taimaka musu da nama ne, sai ka karɓa kuma ka yi amfani da shi, babu laifi.
Malam, wani kuma ya ce.
Azumin kafara ne mutum yake yi, idan ya yi tafiya zai iya ajiye azumi ɗin?
Azumin kafara a jere yake, ko tafiya kai ba za ka ajiye ba. In ka san za ka yi tafiya sai ka ɗebi kwanakin da ba za ka yi tafiya ba. Rashin lafiya shi yake katsewa, lalura shi yake katse ainihin azumin kafara. In baka da lafiya ya katse, to kana warkewa kuma dole ka tsora. Mace mai al'ada, al'ada ya yanke tana jinta na ɗaukewa dole ta tsora. Amma ba za ka yi tafiya ka sha ko ka yanke saboda ainihin tafiya ba. Domin kafara wata 2 a jere ake yi. Na'am.
Wannan kuma ta ce malam, su mata za su iya zuwa Kirista ta yi musu kitso ko wanke kai?
Akwai saɓanin malamai, wasu suna ganin mata gashinsu al'aura ne ga waɗanda ba musulmi ba. Domin ta ce au nisa'ihinna, waɗanda ya halatta su ga al'auransu matansu, sai wasu suka ce to nisa'ul muslimin ake nufi, matan musulmi. Suka ce to wanda suka faɗi aka ce to kafura ba za ta yi wa musulma kitso ba. Wannan ka ce a'a, hinna hinna nan yayi ta maimaituwa, yayi ta maimaituwa a ayoyin, ana nufin cewa mata kawai. Sai mata kawai ne ya halatta mace wacce ba musulma ba ta yi wa musulma kitso, ba da wani abu ba ne don ta ga gashinta. Amma abun da ya fi mutum sai taka tsantsan kawai, in akwai musulman to musulman ta yi, sai dai in babu dole sai kafura ne za ta mata kitso ko ta wanke mata gashi, za a iya yi. Amma in akwai musulma mai wanke gashi ko mai yin kitso, to bai kamata a je wajen wacce ba musulma ba don fita daga saɓani.
Wannan yake cewa malam, idan mutum ya yi mafarki da wani da kyakkyawan abu ko kuma da mummunan abu, shin ya kamata ya sanar da shi?
Da kyakkyawa dai ya kamata ya sanar da shi, saboda abun farin ciki ne, zai ji daɗi, amma mummunan abu kar ya gaya masa. Manzala sassun ya ce idan mutum ya yi mafarki abun da zai faranta masa rai to ya gaya wa wani. Amma in yi mafarkin abun da zai ɓata masa rai to ya yi shiru. Mafarkin da zai faranta masa rai ya ce daga Allah ne, ya gaya wani. In yi mafarkin abun da zai ɓata masa rai kuma to daga shaiɗan ne, kar ya gaya kowa, kuma wannan abun bai zai cutar da shi ba. To haka ma in kai wa wani mafarki mai kyau sai ka gaya masa, ai wani na yi mafarkin ka je Makka, kaga zai ji daɗi ai, ko na mun na gan mu tare a Makka muna dawafi, ko na yi mafarkin ka yi kuɗi, ko ka yi aure, ko ni ya baka kyautar miliyan 5. Wannan in ka gaya masa ai ko ba bashi ba zai ɗan ji wani abu a jikinsa ai ko babu laifi, zai ji farin ciki, ka faranta masa rai kenan, ya ce to Allah ya kawo su. Amma ka yi mafarkin ya yi accident ya mutu, ya kamata gaba ɗaya, ko ya talauce, ko ya faɗa shadda, a wannan ka ajiye abunka kawai, shaidan ne kawai, kar ka gaya masa don za ka ɓata masa rai, so bai kamata ka gaya masa ba. Na'am.
Wannan ya ce malam, a taimaka a fassara min wannan aya: Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayati ad-dunya wa mal hayatu ad-dunya fil akhirati illa mata'.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah yana yalwata arziki ga wanda ya ga dama, kuma yana kuntatawa wanda ya ga dama. Sai kaga wani yayi kuɗi kaman za su kashe shi, wani kuma talauci kaman zai kashe shi. Duk ikon Allah ne. Shi yake yalwata arzikin kuma shine yake kuntatawa. Kuma kowa da abin da ya dace da shi. Idan arzikin ne ya dace da kai, Allah ya sani. In talaucin ne fi dacewa da kai, Allah ya sani. Wani da za a yi shi talaka kafurta zai sai a yi shi mai kuɗi. Wani da za a yi shi mai kuɗi kafurta zai sai a yi shi talaka. Wani kuma Allah ya jarabe shi, wani lokacin yana da shi, wani lokacin bai da shi. Ko a farko rayuwarsa talauci, a ƙarshe arziki, ko farko arziki a ƙarshe kuma talauci. Allah shi yake yin wannan yanda yake so. Sai ce wa farihu bil hayati duniya, kafirai su suna alfahari da rayuwar duniya ne. Farihu a nan faraha batarin ake nufi, wato sun yi farin ciki da yake sa su girman kai. Sai ka ce sun yi takama kawai, suna girman kawai don Allah ya ba su abun duniya. To abun duniya wani wa mal mata wa mal hayatud dunya illa mata. Dan jin daɗi ne dan kaɗan rayuwar duniya, karkar ya ruɗe ka. Hiya dunya aqallu min al-qalil wa ashiquha adallu min al-dhalil. In akwai abun da yafi kaɗan ma to duniya ita ce yar kaɗan ɗin kaɗan in ka kwatanta ta da lahira. So da haka kar ta ruɗe ka, ba komai ba ne rayuwar duniya, sai ka mutu sannan sai ka gane cewa lallai ita ba komai ba ne. So wannan ayan dai tana Gaya mana cewa Allah shine mai azurtawa kuma shine mai talautawa. Kai imani da wannan. Imani da wannan. Allah ya kaddara maka arziki za ka yi. In talauci ya kaddara maka za ka yi talauci. Sannan kuma tana karantar da cewa kar ka rudu da arzikin da Allah ya maka ya sa maka girman kai. Allah zai kama ka. Sannan duk arzikin da kake da shi a nan duniya ko ne yake da shi, in an kwatanta da arzikin lahira ba komai ba ne. Duniyan nan yar kaɗan ce, lahira ita ce rayuwa wanda take mai daɗi na dindindin wanda ba a kusawa da ita. Allah ya sa mu dace.
Ana sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda ya ce sa yayan shi cikin addu'a, bai da lafiya yana kwance, da kuma sauran masu bukatu.
Allah ya ba shi lafiya, marasa lafiyan ma Allah ya ba su lafiya, suka nemi addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وقنا بفضلك عمن سواك. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.